Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan kashe ɗaya daga cikin jigajigan manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, wanda ya fito a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, wato Alhaji Sagiru Hamidu, wanda 'yan bindiga suka yi wa kisan gilla. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, kuma bidiyon da za mu sanya muku ya nuna, waɗannan 'yan bindiga sun tare wannan bawan Allah tare da ɗaukacin matafiya akan hanya ne tsakanin Kaduna da Abuja, wato hanyar Abuja zuwa Kaduna, a inda suka buɗe musu wuta. Amma kafin mu fara kallon shirin, bari mu ba da wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin magani. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa marasa lafiya lafiya, waɗanda kuma suke da lafiya Ubangiji Allah ka ƙara musu lafiya. Masu magana na cewa idan ajali ya yi kira dole a ce, kuma mutuwa ba a guje mata. A lokacin da rahoton mutuwar wannan bawan Allah ya zo mini da yanda aka kashe shi, sai na ƙara jaddada imani na da littafin Allah, na tuno da faɗin Allah subhanahu wata'ala, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Kace lalle mutuwan nan da kuke guje mata, haƙiƙa ita mai riskar ku ce, ma'ana inda kuke gudunta to ta nan ita kuma take shan gaban ku. Kuna guje mata, ita kuma tana fuskantar ku, kamar kuna guje mata, duk inda ka gudu ɗin to a nan ɗin galibi wannan mutuwa ɗin take. Kowa dai ya riga ya san a hanyar Kaduna zuwa Abuja hanya ce da take cike da hatsari, an kashe rayuka da dama, an wa mutane da dama fashi, an ƙwace musu dukiyoyi, an yi garkuwa da mutane da dama a wannan hanyar. Duk da irin yadda gwamnati take ta saka jami'an tsaro kala-kala, wanda idan za ku iya tunawa a shekarar da ta gabata har Abba Kyari an tura tare da rundunarsa sun yada zango a wannan guri, sun wato ko kafa sansani, wanda kuma cikin taimakon Allah a wannan lokaci ɗin an sami nasarori da yawa, domin kuwa 'yan ta'adda sun ɗanɗani kuɗa su, sun kwashi kashinsu a hannu, sannan kuma hanyar ta zauna lafiya. To zuwa yanzu ma dai hanyar tana cikin yanayin da ake ganin kamar ta samu lafiya ɗin, sai dai 'yan bindiga ɗin sun shammaci sakin jiki da aka yi da sakankancewa da cewa hanyar ta yi lafiya, suka kai wannan farmaki na ba zato ba tsammani, wanda wannan farmaki ya kai ga ainihin wato garkuwa da mutane sama da mutum 40 tare da kashe wannan bawan Allah da muka ambata muku, Alhaji Sagiru Hamidu. Kamar da BBC ta zanta da ɗaya daga cikin 'yan uwan wannan mamaci, ya ba da labarin yanda wannan al'amari ya faru, cewa waɗannan 'yan bindiga sun tare su ne akan wannan hanya, a inda suka buɗe musu wuta a lokacin da shi Alhaji Sagiru yake ƙoƙarin juyawa, ko kuma direbansa ya ƙoƙarin juyawa da mota ɗin, 'yan bindigar suka buɗe musu wuta. To bari dai in sa muku jawabin shi wannan ɗan uwana Alhaji Sagiru Hamidu domin ku ji daga bakinsa.
To, an kidnappers ne aka ce suka tara hanya. To da suka tara hanya suna zuwa sai suka tada abin da ke faruwa. To ganin haka sai suka yi maza maza suka juya a yadda shi direban yake ba mu labari. To suna juyawa za su koma Kaduna kenan. Sai wa'insu mutum uku suka fito gabansu.
Ba magana ba komai, kawai sai suka buɗe mu motar wuta. To garin haka ne shi bullet ɗaya ya same shi a ƙirji, ɗaya kuma ya same shi a kafa. Wallahi direban shi da ya bamu labari, da wutan ya yi wuta, Allah ya sa dai bullet ɗin bai same shi ba, sai fada daji. To fadawa dajin suka bi shi suna ta harbe harbe. Allah dai da yake ya sa dai yana da kwana a gaba, ya ce har zuwa suka tsallaka shi ma a guje saboda ya fada cikin dawa. To shi yadda ya bamu labarin kenan. Kuma tare da odilin shi ma an ce sun tafi da odilin shi.
This is life kidnapping. This is kidnapping life in broad daylight. Thank God for our life on the 21st of November 2001. Thank you, God, for saving us. You got my Jesus. Thank you, God.
Sai dai duk da cewa kawo yanzu ba a san adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su ba, amma hotunan da wasu matafiya suka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna motoci da dama a gefen hanya kuma babu kowa a cikinsu. Shi ma ɗan uwan marigayin ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutane da dama.
Bidiyon da take magana a cikin wannan rahoto shine wannan bidiyon. Kamar da kuke gani, ga motoci nan a kan hanya waɗanda alamu suka nuna cewa an yi garkuwa da mutanen waɗannan motoci ne. To wannan su ne motocin waɗannan bayan Allah da aka tare a wannan hanya aka yi awon gaba da su. To motar wancan bawan Allah ita ce wacce Allah ya kaddara faɗawar tsautsayi kanta na yunƙurin guduwa da ainihin wato ko direban sa yayi. Wannan shine ke ƙara jaddada mana irin imani da Allah subhanahu wataala. Ku duba yadda suka juya da mota da niyyar su gujewa mutuwa ko wata kaddara dai mara daɗi. Duk da yake hakan da suka yi ma iya cewa ƙoƙarin tsira da rai ne, domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe a ƙoƙarinsa na ƙwatar dukiyarsa, an zo za a ƙwace masa dukiya yana ja ana ja, manzon Allah ya ce yayi mutuwar shahada. Haka wanda aka kashe wajen ƙwatar ransa, ana ƙoƙarin yaƙarsa a masa ta'addanci, ya kukan kura ya ƙwace kansa, sai kuma ta Allah ta yi ta same shi, ba shakka wannan shi ma ya shahada kamar yadda manzon Allah ya nuna. To saboda haka wannan bawan Allah shi ma yana cikin man qutila duna nafsihi, domin a ƙoƙarinsa na gujewa farmakin 'yan ta'adda ne wannan kaddara ta faɗa masa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansa ya gafarta masa. To wannan batu na 'yan garkuwa da 'yan ta'adda da suke addaban Najeriya abu ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ci gaba da addu'a. Duk da ƙoƙarin da gwamnati take yi, to abin fa sai dai kawai Allah ya kyauta. Sai yayi kamar ya lafa, sai kuma ka ga ya dawo. Kamar ka ce wasu mutane ne suke yaƙi da Najeriya. A duk lokacin da Najeriya ta yi shiri, take ƙoƙarin ganin bayan su, su ma sai su je su ƙara shiri su ƙara dawowa. Wataƙila haka ne, domin kuwa za mu ga duk irin karya lagon 'yan bindiga da aka yi, zuwa ɗan wani lokaci sai kaga sun ƙara dawowa da wani irin ƙarfi. A wannan wani bawan Allah ne shi ma wanda 'yan bindiga su kama shi tun a hanyar Maiduguri, wanda yana wa UNICEF aiki. A jiya ne 'yan bindiga suka saki, ko jiya dai ko shekaran jiya suka saki bidiyon shi wannan bawan Allah, a inda ya bayyana cewa sun kama shi ne a hanya kaza waɗannan sojoji na waccan ƙungiya, wato 'yan ƙungiyar wato ko ISWAP.
Assalamu alaikum, sunana Zakariya Azirkime, aikin UNICEF. Na tashi daga Maiduguri zuwa Dambuwa, tsakanin Sabon Gari da Wajiroko. Mun haɗu sojojin Khilafa ranar 3 ga watan Oktoba, har zuwa yanzu ina hannunsu 11 ga watan Nuwamba.
To kenan ƴan uwa, kamar yadda muka ambata muku, al'amarin yana buƙatar addu'a. Mu yawaita addu'a, domin ma iya cewa waɗannan 'yan bindiga da waɗancan 'yan ta'adda wani nau'i ne na wato cinikin bayi ya ƙara dawo mana. Tun lokacin jahiliya, lokacin da mutane ba su waye ba, ba su da wani 'yanci, a lokacin da mutane ba san ciwon kansu ba, ana zuwa imamaya a kama mutane a tafi da su a saida. To yanzu ma kusan hakan ne, a kashe na kashewa, a je yaƙi lokaci guda a zub da jinanan mutane da dama. To wannan abin yanzu ma dai kusan irinsa ne. Babu abin da za mu yi sai dai mu dage da yin addu'a kan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana gyara akan wannan batu. Amma abin da ya shafi gwamnati da abin da ake kira da sakaci, ba shakka akwai sakaci game da faruwar irin waɗannan abubuwa, musamman a wannan hanya tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Duk da kasancewar 'yan ta'adda duk lokacin da za su yi wannan aika-aika, za ka ga ba sa bari wani ya waya a gurin. Kaga babu damar waɗannan mutane su yi kira balle a gane me ke faruwa. To amma ai a can baya akwai waɗanda za su iya hango abu na faruwa, su ga motoci a tsaitsaye, watakila su koma sa iya kira.
Sannan akwai na'urori a zamanance da ake amfani da su. Ina ganin hanyar Abuja yanda ta lalace ta kai a ce an sa wata na'ura da daga Kaduna ɗin zuwa Abuja duk abin da zai faru jami'an tsaro za su iya gani. Baya ga haka, gwamnatin Najeriya tana mallake da jiragen yaƙi har da sababbi da suka shigo a yanzu. Akwai Alpha Jet, Alpha Jet da muke da su, wanda an ce Alpha Jet zai yi tafiya tun daga wato ko Abuja zuwa Kano ne ko zuwa Katsina ne, aka ce tafiyar minti 15 kacal. Kaga da mamaki a ce 'yan ta'adda sun shafa awa guda suna operation akan hanya irin wannan, wanda ko da a ce tafiya ce a mota daga Abuja zuwa Kaduna, tafiya ce da bata taka kara ta karya ba. To balle kuma a ce a wani ƙauye da ake cewa shi Katari tsakanin Abuja ɗin da Kaduna, kaga an baro Kaduna in an annafaci Abuja kenan ba a kai Abuja ba, in kuma an baro Abuja ne an baro Abuja ba a kai Kaduna ba, duka dai tafiyar ba wata mai nisan kirki ba ce ba. A ce irin waɗancan jirage, rahoto bai zuwa gwamnati ba ta taso waɗancan jirage sun zo sun buɗe wuta akan irin waɗannan ɓata gari ba, sun ƙwaci a rayukan al'umma da dukiyoyinsu daga hannunsu. Ba shakka akwai mamaki sosai da sosai. Sannan ina mamakin yanda gwamnati take kama wasu mutane waɗanda ake ganin cewa suna da sa hannu a ayyukan ta'addanci ko suke ɗaukar nauyin ta'addanci, a ce kuma an gaza amfani da su wajen gano 'yan uwansu da inda suke da duk yadda za a same su. Ina mamakin wannan abu, ko da yake ba za mu ce an gaza ba, domin sirrin tsaro wani abu ne da gwamnati take bawa kanta, ko mu ce jami'an tsaro suke bawa kansu, kuma muna jinjina musu akan yadda suke ƙoƙari. To amma mu dai muna zaburar da gwamnati akan ta canja salo, ta ƙara tashi haikan. Me zai hana gwamnati ta yi koyi da sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba? Duk wata ƙasa da ta daƙile tsaro a ƙasar ta, wace hanya ta bi? Me yasa gwamnatin Najeriya ba za ta bi wannan salon ba? Duk mutumin da aka samu yana da hannu a badakal da badakala a cikin abin da ya shafi tsaro, a kawar da shi, ko da kuwa wannan mutumin tsohon shugaban ƙasa ne, ko da a ce ya taɓa riƙe shugaban ƙasa, ko da a ce ya taɓa riƙe gwamna, ko da a ce ya taɓa riƙe shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, a kawar da shi kuma a bainar jama'a a saki bidiyon an kashe shi. Wannan shine kaɗai nake ganin zai kawo matsalar ƙarshen matsaloli irin waɗannan. Domin matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda matsala ce ta akwai wasu maciya amana da suke ba gwamnati tangarɗa, waɗanda ake zargin cewa su ke ba waɗancan guzuri na makamai da kuɗaɗe da duk abin da suke nema. Da wannan muke kira ga gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta duba nauyin da Allah ya ɗora mata na talakawa. To abu na ƙarshe da zan faɗi, 'yan uwa, ba magana ce da ta shafi gwamnati ba, magana ce da ta shafi kowa da kowa. In muna so aminci ya dawo da shi ne mu koma ga Allah. Ba za mu gaji da faɗin ayoyin Ƙur'ani da suke nuna mana da hadisan manzon Allah cewa sai mun bi Allah za mu zauna lafiya ba. Ƙa'ida ce sai in mun kiyaye dokokin Allah, Ubangiji zai kiyaye mu. Don haka Najeriya ba za ta zauna lafiya ba fa har sai mutanen Najeriya sun yi tunani, musamman al'ummar musulmai. Tunda za ga kusan duk abin da yake faruwa din akan musulmi yake faruwa. Tunda dama ai ka'idar akan musulmi take aiki, amma kafirai dama su sun bijire. Amma musulmi tunda yana sa ran ya samu aljanna, to ya sani cewa fa ba zai ji daɗin duniyarsa ba in ya kangarewa Allah. Musibin da za su hana shi shiga aljanna din su za a rinka kankare masa a duniya, a ta haɗa shi da bala'i, yanda ko da ya mutu, ko dai ya tuba ya daina, a daina ɗora masa bala'i, ko kuma ya ci gaba da yin laifi, ya ci gaba da kangara, ya ta ganin bala'i. Ana sa ran in ya mutu wannan musibin da suka samar, in an haɗa da ɗacin mutuwa da kuma watakila azabar da zai gani a kabari, watakila su zama kafara da kankarar zunubi idan an je alkiyama, watakila ba sai ya shiga wuta ba. Ko kuma a'a, in ma ya shiga wutar, watakila waɗannan masibu da suka same shi za su rage masa daɗewa a cikin wuta ɗin, ƙarshe zuwa wani lokaci sai ya tafi aljanna. Kaga kenan gaba ɗaya tashin hankalin al'ummar mu a duniya da lahira shine sabon Allah. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Allah ce walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Sai dai sun ƙaryata, shi yasa muka kama su da abin da suka kasance suna tarawa na zunubi. Ma'ana yau kun yi an ƙyale, gobe kun yi an ƙyale, har zunubin ya taru Ubangiji ya kama ku. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yafe mana, ya shirya da al'ummar mu, ya waiwayi al'ummar mu da idan rahama, ya sa zaman lafiya ya dawo cikin mu da arziki da walwala. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.